To yau dai na zo ne muku bayani akan wannan tsarin na J Lifestyle. Mutane suna ta tambayar ya za su ciki. To J Lifestyle dai ba wani abu bane baƙo, saboda gashi nan mutane ana ta program ɗin tsarin a gidajen rediyo. Wanda in dai kana sauraron gidan rediyon, Allah da za ka ji bayani akan J Lifestyle. To shi dai wannan tsarin yanda za ka cika shi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Zan ajiye muku link ɗin a inda muke ajiye link ɗinmu. To za mu sa muku shi inda in ka shiga za ka ga link ɗin kamar haka, gashi can za ku gan shi, gashi nan wannan shine link ɗin namu, za mu ajiye shi kamar haka. In Allah ya yarda in dai ka shiga wajen da muke ajiye abubuwa a kan YouTube channel ɗinmu, in Allah da za ka gani, sai ka shiga ka danna ka yi clicking ya buɗe maka. In ka shiga zai buɗe maka kamar haka. Amma yanzu kafin mu buɗe ma, ko kuma dai an fara buɗewa tukunna, sai na ƙara muku ƙarin haske a kai. Gashi nan ka danna zai buɗe maka kamar haka. In ya buɗe maka haka, gashi nan za ka jawo sama. To gashi nan abubuwan da suke da buƙata. To kafin dai mu fara cikewa ma dai yanzu bari in ɗan ƙara ja mana hankali akan wani abu daban. A shi wannan J Lifestyle ɗin dai tsari ne aka fito da shi wanda za su ba mutane wani aiki da za a dinga musu na online, wanda za ka dinga musu talla. To shi wannan tallan da za ka yi musu akwai kuɗi da za su dinga ba ka. Misali in suka fito da sabon abu za ku dinga musu posting a social media, kuna tallata musu kayayyakin da suke siyarwa. Misali dai shine kamar yanzu wanda a misali kamar mai gidan biredi ne ya gama yin biredi, kai kuma sai ka zo a ɗauke ka da mashin ka zuba biredin nan a baya ka dinga zagayawa kana kai masa wajen masu shayi. To ka ga dole sai ya biya ka. To shi ma kusan irin tsarin da wannan J Lifestyle ɗin kenan ya zo da shi kenan. Da farko ba tare da ɓata lokaci ba, kuma dai akwai bayanai masu ƙanshi, akwai bayanai masu ƙanshin gaskiya wanda sun tabbatar da cewar in Allah ya yarda in dai ka cika wannan abun ka yi verifying, saboda ba wai ka cike ɗin ba ne ka yi verifying. In ka yi verifying ɗin shine ya tabbatar ka zama member ɗinsu. Ina ganin ba a fi wata 2 ba da zuwan wannan abun nan, ko kuma in ce maka 4 month ne ko 3 month, ina ji ganin suna neman wajen mutum miliyan 500 ne. To yanzu ina ganin abin da ya rage bai fi mutum 150,000 da wani abu ba. Wanda already in mutum bai sauri ya shiga cikin tsarin ba, to za a iya yi bashi. Ya kamata duk wanda yake da ra'ayi irin wannan kai ƙoƙari ka shiga cikin wannan tsarin a tafi da kai. Shi wannan J Lifestyle ɗin idan ka yi rijista kamar haka, yanzu nan misali bari mu yi rijista. Misali kun gani aka ce maka username. To nan wajen gashi nan daman wannan sunan dole za ka bar shi a kai. In ma baka gan shi ba a kai a nan wajen, dole za ka sa wannan sunan. Saboda wata tambaya suke yi, to shi kai ɗin a ina ka samu wannan link ɗin. To dole ko da zuwa kai ka ɗauko a wani wajen, dole sai ka rubuta su kamar kowa akwai abin da yake rubutawa. To amma ni dai gashi nan na sa sunana a wajen. Sai ka rubuta email a nan, sai ka kuma confirmation email ɗin, sai ka zaɓi ƙasar da kake kamar haka. Mu muna Najeriya. Gashi nan Najeriya. Sai aka ce ku sa number waya kamar haka. Mun sa number wayar mu, mu sa date of birth ɗinmu nan a nan.
Cikin munanan halayen da ake samu mukan fuskanta da su a dukkan ɓangarorinmu na rayuwa, da malamanmu da shugabanninmu, sarakuna ko 'yan siyasa ko 'yan boko ko 'yan kasuwa, akwai cuta ta hasada. Ko da a larabci abin da ake kiranta al-hasad. Bahaushe ya hausar da kalmar yake hasada.
To ga shi nan dai kamar haka. So nan an ce kai creating password. Creating password ɗin nan yana da matuƙar amfani. Suka ƙara confirmation. To ga shi nan, in ka gama sai ka zo ka yi accepting ɗin terms and condition ɗin nan. Ga wasu 'yan rubutu nan, ga su nan haka. Su nan kowanne sai ka danna masa ka yadda da za ka yi aikin, sai ka danna sign up. To nan sun ce mana username ɗin bai ba, dole sai mun sa da wani abu. To kuma abin da za mu sa shi ne kamar sun ce mana, sun ba mu example: "Username has already been taken. The date does not to match the format." Ok, yau sannan kuma akwai date ɗin da muka sa, mun sa date shi ma akwai wajen da muka yi abin nan a wajen date ɗin nan. Abin da suke so a sa. To ga shi nan. To sai mu zo wannan wajen da suka ce mana username ɗin nan, dole sai mun sa wani abu kamar misali shi nan Maimuna at the username format. To still dai wannan username ɗin shi ma dai bai ba. Saboda za ka yi ta sa username ɗin ne har sai ka sa yanda ya kamata. Shi nan misali sai ka sa da lamba, sai ka haɗa da lamba sannan zai tafi. To yanzu ga shi nan sun ce mana muyi joining. To idan ka shiga misali ya tafi, sai ka danna gashi nan, sai ka jawo sama, sai ka danna wajen join ɗin nan. To shi kenan ka shiga. Yanzu sai mu je muyi login. Gashi nan Maimuna Rabi'u, sai muyi login. To gashi nan sai mu shiga "We have read I have erased the message." To gashi nan ga abin da za su dinga biya nan, $1,000. In kuma ka gayyaci wani a wai dala za su dinga biyan €1,000. To gashi nan wannan wajen jan shine wajen da ake verifying. Shi wannan in ka shiga nan, a nan ne nan za ka je ka biya kuɗin da suke so ka biya su kamar haka misali. Gashi nan. Kun gani ya buɗe, sai ka shiga. To ga kuɗin da ake biya nan. In kana so ka je kai verifying ɗin kenan, za ka ba da €10. Sai ka danna nan kana so ka san €10 nawa ne. Sai ka zaɓi Najeriya. Gashi nan 4,799 shine abin da za ka biya. To daga ka biya wannan shi kenan sun yi a shi kenan ka yi abin da suke so.
To ka ga ba tare da ɓata lokaci ba ka shiga cikin tsari. Nan da lokaci ƙalilan daga mutanen sun gama ɗiban adadin mutanen da suke so, to kana ciki. Daga zarar sun fara aiki za ka fara ganin saƙo ta email ɗinka da sauran duk wani abu da ya kamata ace ka sani. Amma dai abu mai amfani shine idan ka buɗe wannan verifying ɗin, yana da matuƙar amfani saboda in ba ka yi ba to kamar ba ka yi rijista ba ne. Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace kuma.